Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kar dai a sha'afa, masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV, muna tare da babban bakonmu ne, Dr. Umar Haira'u, masani a ɓangaren ilimin da ya shafi geography da kuma muhalli ga baki ɗaya, kamar yadda dai a farkon shirin ya yi mana bayani. Kuma yana daga ciki, ko in ce shine jami'i da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗora wa nauyi na kula da al'amarin abin da ya shafi tsaftar muhalli ga baki ɗaya na alhazai a wannan ƙasa mai tsarki, da kuma kafin ma ya kasance an zo wannan ƙasa mai tsarki. Kuma yana ta mana bayanai dai daki-daki. A Dakta, idan za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi ayyukan da aka aiwatar musamman a wannan aikin hajji da ya gabata, kuma dan ya zama fitila, ya zama haske ga alhazai da kuma baƙi da za su zo a shekaru masu zuwa in Allah so ya yarda, za mu so mu ji ko waɗanne irin matakai ne da waɗanne irin shawarwari ne aka baiwa alhazai na kiwon lafiya, muhimman abubuwan da ya kamata su kula da su.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina farin ciki da bani wannan dama for the second time in yi bayani kan abin da ya shafi ayyukan da muka aiwatar. Na farko, dole ne mika godiya na ga gwamnatin jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Sannan da ainihin shi kansa shugaba na ƙasa baki ɗaya, saboda in bai aminta ba, gwamnati ba za ta aiwatar da wannan aiki da ake ba.
Fitar da tsare-tsaren nan ba. Na'am.
Saboda haka akwai matuƙar abin farin ciki in nuna irin jin daɗi da fa'ida da kuma ainihin dama da aka ba mu muka yi wannan abu. Wanda kuma mun biyo abin daki-daki kamar yadda na faɗa da farko. Mun fara ne tun daga camp. Mukan kira abin sensitization, wato ka cusa musu ra'ayi, ka sa musu tunani da sanin abin da ya kamata su yi don kulawa da tsaftan jikinsu.
Gaskiya ne.
Abin na yi shi a kasafce ne. An fara tun daga nan camp, inda za su zauna, yadda za a tantance su da shauransu. To, ni an bani dama ne in zama sakatare na wannan shekara na hukumar masu kula da lafiya ta alhazai, wato medical team. Ni ne a ƙarƙashin shugabanmu, shugaba ko jami'armu, Dr. Libabatu, wanda ita ce ta shugabance mu har zuwa yanzu. Muna nan muna aiki tare da ita, ni ina matsayin sakataranta ne.
Da kyau.
To, mun faro tun daga nan camp, za mu muna nuna ma alhazai yadda za su yi amfani da bayi, kasancewan wato daga nan ne ana iya ɗaukan cuta.
Gaskiya ne.
Wanda yake in aka ɗauko za a iya zuwa da ita ƙasa mai tsarki, kuma ta hana mutum ya aiwatar da ayyukansa na ibada yadda ya kamata. So na farko muna nuna musu yadda ake amfani, kamar wajen idan za a ci abinci a wanke hannu, idan an ci abincin kuma a wanke hannu, in za a shiga bayi a wanke hannu, in kuma an gama bayin kuma shi ma a wanke hannu.
fito.
In an shiga bayin, idan mutum ya fito daga ƙauye ne bai iya amfani da irin wannan kayan zamani na bayi ba, muna koya musu ga yadda ake amfani da shi, ga yadda ake jan ruwa, ruwan nan ya tsiyaye, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, kuma muna ta faɗakar da su dai a haka.
Gaskiya ne.
Har kuma da yadda za ka kasance inda za ka je ka yi alwala inda ya dace, ba wai ka yi a waje ba, tunda idan ka yi a waje ka zubar da ruwa ko ina, wani daga cikin maniyatan nan a lokacin zai iya takawa ya zame, ko ya karye, ko ya jikkata, ko ya ji ciwo, ko ma a rasa rai. To mun ta jawo hankulansu a wannan. Kuma kullum ne za ka ji mu a cikin ansakuwa muna ta bayani. Wanda ya tambaya mai masa bayani, wanda bai fahimta ba, duk hukumar da ta zo, duk wata local government da ta zo, za mu yi mata bayani ga yadda ake, ga yadda ake, har tun daga farko har sai da alhazai suka kai ƙarshe, ya zama an kwashe alhazan nan gaba ɗaya.
Ma'ana duk waɗannan abubuwan da aka yi na sansanin alhazai, wato kafin su tashi ne zuwa ƙasar Saudiya, 'yan kwanakin nan kuke musu wannan?
'Yan kwanakin nan da aka ɗiban mana su ne za mu zauna mai ta musu bayani. Dalili ko wasu sun fito daga ƙauyuka.
Gaskiya ne.
Sannan muna yi a kula da nan camp ɗin, sannan kuma muna musu bayanin abin da za su je su tarar a ƙasa mai tsarki. Na camp in sun fahimta, to in kun je fa shiga jirgi kuma, Akwai ladubba.
Dama kaga na so na yi maka wannan tambayar in ce to wani ladubba ne aka karantar da su na shiga jirgi shi karan kan, saboda da dama wasu ba su taba shiga ba.
Na'am, akwai ladubba na shiga jirgi. Shi kan shi ba a buƙatar Alhaji ya ruga da gudu ka taho a su kwana ka ce za ka shiga jirgi. Yana iya ka zame ka faɗi ka kare, daga nan an fara samun matsala har kuma a je an dinga ririta kake na har zuwa ƙasa mai tsarki.
Gaskiya ne, Haka.
Kuma wallah Allah yana iya yiwuwa ma a ce ba za ka samu tafiya ba.
Haka.
To in an shiga jirgi shi ma mukan ce a kiyaye, a riƙa zama in ba ya kama dole ne ana son a zaga bayi ba, don Allah kada mutum ya dinga yawo cikin jirgi.
Haka.
Don kada ka haifar da wani abu. Kada a cika yawan tari, kada a cika yawan atishawa, kada a cika yawan tashi a ce sai an leƙa windo da shauransu.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Sannan kuma ga yadda ake amfani da bayi shi kan shi.
Haka.
Sannan kada a je a yi fitsari a dandamalin cikin bayi na jirgi, saboda in ya zuba ruwan nan yana iya gangarawa shiga wani rami, ya je ya shiga injin ɗin jirgi.
Shi ba bayin nan, eh. Haka. Haka.
Ba ma fata a samu spark a cikin jirgi.
Haka.
So duk wannan muna faɗakar da alhazai don su fahimci wannan.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Sannan idan mun shiga jirgin ma nukan ɗauki loudspeaker in yi bayani, alhazai na ji, saboda kullum dai muna yi ne muna ta gaya musu saboda a ta tunatar da su, saboda za ka je wani gari ne sabo wanda baka saba da shi ba.
Eh. Na'am. Haka. Ƙwarai kuwa. Sannan irin dokoki ma na jirgi, tun da in an shiga jirgi wani lokaci za a yi bayani da turanci ko wani abu, kila ba za a yi da yaran su ba, irin su shan taba ko wasu abubuwa duk na san ana taimakawa kafin nan.
Ga kuma dokoki na jirgi. Wannan gaskiya. Wannan yau yawa yawa. To duk muna fassara musu. Mukan fassara musu mu ce ba a shan taba a jirgi.
Yawwa.
Ba a kaza, ba a wannan, ba a wannan. Sannan kuma in shi kansa matuƙin jirgin bai samu natsuwa ba, akwai fa matsala.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To sannan kuma muna gaya musu yadda ɗaura belt ɗin nan da kwance shi a sa'ilin da aka ce ka yi.
Haka. Gaskiya ne.
Sannan da sanda jirgi zai sauka ga yadda ake buƙata.
Haka. Ƙwarai kuwa.
In kuma kun sauka kun isa ƙasa mai tsarki, a wannan lokacin mafi yawancin alhazanmu Madina suka nufa.
Haka.
Saboda haka mun gaya musu ga yadda ake amfani da bayan gida na muhalli, ga yadda ake alwala, ga inda ake zuwa a alwala, ba a zubar da ruwa ko ina, ga kuma santsi na wannan tangaran da shauransu.
Gaskiya ne. Wannan bayanin ko shine yake zuwa ƙarƙashin bayanan da kuke musu kan tashoshin jiragen sama a ƙasa mai tsarki?
Duka wannan gaskiya ne, duk kusan duka muna musu bayani.
Eh. Na'am.
Idan an yi wannan bayani, akwai abokiyar aiki na Maryam, wadda yake ita ma ta ɓangaren mata, nakan jawo hankalinta dan mata dan bayani kan abin da za ta dan faɗakar da su, kuma ta taimaka gaya wajen ganin cewa mun faɗakar da alhazai kan abin da ya dace su yi.
Da kyau. Haka.
Daga nan in an sauka fili ga yadda ake so ka kula da zub da datti, don mutanenmu suna da irin wannan habit wanda yake bai kamata ba.
Haka. Eh.
Mukan ce idan ka ci abinci, takardar da ledar da duk wani abu da zaka zubar, ka dunkule ka buɗe, akwai roba da aka riga aka tanadar muku ko kwandon shara, ka zuba a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Idan za ka yi kaki, je ka buɗe kwandon sharan nan ka yi a ciki, sannan ka maida ka rufe.
Gaskiya ne. Ko in akwai wani hankici ma hannun mutum.
Ko in akwai hankici da shauransu. Kuma in ma za a yi tarin cewa muka yi a gefe nan, ba wai ka yi a nan ba.
Gaskiya ne. Haka. Eh.
Sannan in ka yi ka dawo da shi kuma ka daɗa maido da wannan ƙwayoyin cuta. To duk wannan muna musu darasi a kai yadda za su kiyaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk ƙoƙarinmu kada Alhaji ya zama ya ɗebi wata cuta ko daga farko ko daga nan sanda yake aiwatar da aikin hajjin, saboda ba ma fata ya zama wani Alhaji ya shiga wani hali na kakanikayi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Saboda in har Alhaji bai da cikakkiyar lafiya, to fa akwai matsala.
Ƙwarai. Akwai matsala.
Sannan kuma mukan jawo hankulansu kan tafiya da takarda da ke nuna shaida in har baka da lafiya.
Haka.
Ka samu likitanka tun a gida, ka yi masa bayani, ya san irin rashin lafiyan da ke damunka, shi ma mukan gaya musu to a zo fa da shaidan wannan takarda.
Haka.
Saboda shaidar takardan ita za ta taimaka ma likitocinmu su san wace irin cuta kake da ita, wace irin cuta ne ta gallabe ka, wace ce kake tafi da ita, yadda idan wani abu ba fata ake ba ya same ka, ko a ga mutum ya bingire, ma'ana ya kamu da wani rashin lafiya, sai a duba a ga cikin takardan da kai bayani ko tanajin da ka zo da shi, shin akwai wata cuta da dama kake da take damunka?
Ƙwarai. Gaskiya ne. Eh.
To daga nan mun san inda za a ɗora, sai mu gaya ma likitocinmu, dama tare da su muke, mu masu kula da muhallin tare muke da su likitocin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani abu, Dakta, da zaka ga shi ma yana ɗan ba da takaici kuma yake ba da wata irin sura ga mutanenmu a irin ƙasa mai tsarki haka, shine wani a gida ya saba kawai a layi zai tsaya ya je ya bawali ko wasu abubuwa irin haka.
To sai ka ga wasu lokuta gurare ga shi guri mai kyau, amma wani kawai da ya ga an dan faka mota sai je gefenta ya ce zai je ya yi wato biya buƙatar shi, irin bawali ko wasu abubuwa. Wannan abin ba daɗi. Na san ta wannan ɓangaren shi ma ɗin ana ƙoƙarin wayar da kan alhazai haka da sauransu ko?
Kaman irin waɗannan dama ai tun a cikin bayaninmu shine
Haka.
kada ka je ka yi bawali ko bayan gida a inda ba shi ne aka tanadar maka kai ba.
Haka.
Kullum mun ta jawo hankulan alhazai, mun ja musu kunnuwa kan wannan, kuma ba mu daina ba, yi muke yi, ana tafiya ne daga wannan mataki zuwa wannan mataki muna musu bayani. Idan an zo airport, wato filin jirgi, nan ma za mu ci gaba da bayanin nan.
Haka.
In an shiga bus za a yi tafiya, nan ma muna ci gaba da wannan bayani.
Haka.
Haka in za a yi idan an isa muhalli, shi ma na farko kamar a Madina, nan ma muna zuwa gidajen alhazan nan muna musu bayani.
Haka. Sai kuma abin da ya shafi yanayin amfani da kayayyaki na na'ura wanda kila ba a saba da su ba, wanda suke cikin gidaje.
Wannan gaskiya ne.
Shi ya ake fama.
Kaman abin da ya shafi kaman alama ta yadda ake amfani da ruwan zafi da ruwan sanyi, shi ma muna musu bayani.
Haka. Da kyau.
Idan aka ga jar lamba ko wani alama ja yana nuna ruwan zafi, sai mu ce yawa, to ai nesa Sai mu ce to ai nesa da wannan ruwa in dai ba za a sha ruwan shayi ba ne.
Haka. Danja kenan. Kada mutum ya buɗe shi. Gaskiya ne.
Za a ɗan ƙona makogwaro.
Haka.
Sannan inda alamar ruwan bula yake, mukan ce musu wannan waje ne na ruwan sanyi, saboda haka ana son ku yi amfani da shi a haka.
Haka. Gaskiya ne.
Sannan muna nuna musu yadda ake amfani da shi kanshi wannan injin mai ɗaukan ka daga ƙasa zuwa sama.
Haka.
Saboda yawanci gidajensu a nan Saudiya za ka ga hawa 10, hawa 12, hawa 7, hawa da shauransu.
Gaskiya ne.
Da wuya ka samu gida wanda yake dai a ƙasa haka.
Haka.
Kowanne za ka ga da hawa da yawa. So muna koya musu yadda ake amfani da wannan lifta, sannan kuma da adadin mutanen da yake ɗauka.
Haka.
Saboda idan aka wuce adadin nan da yake ɗauka yana iya rikitowa.
Gaskiya ne, kuma an sha samun matsala.
An sha samu kwanaki can mun samu an ce ya rikito.
Da mace-mace sosai da rashin bin doka da oda. Haka.
Kuma mukan jawo hankulan mutane cewa idan har lifta ya kai adadin da yake buƙata, don Allah sai ka jira, idan ya kai ya dawo sai ka hau, ko kuma ka je ka hau ɗayan.
Gaskiya ne.
Duk wannan muna ƙoƙari ne mu kare su daga shiga wani hali na kakanika.
Dan dakta, wata zaka ga tana nuna alama idan mutane suka wuce wadda za ta iya ɗauka. Kaga wata za ta nuna alama da sauƙi, wata kuma ba ta nuna ba.
A wata ba ruwanta.
Sai kawai ta rufe ta tafi, shikenan sai ta makale.
Akwai wadda zamanin ya zamani ba ruwanta da nuna wannan.
Haka.
Akwai wadda kuma ta gargajiyan wadda za ka je har tsiwa take.
Gaskiya ne. Haka ne.
Da kun hau kuka yi yawa za ka ji ta yi tsiwa. To wannan tsiwan yana nuna cewa an wuce mata kima.
Haka.
Wata kuma za ta ma fito ka ji wata yar baturiya da dan murya haka tana faɗin cewa an fa wuce kima.
Haka yake. Na'am.
To saboda haka sai mi maza, to mun riga mun faɗakar da su, da sun ji sun san wannan bayanin an musu tun a bita ko kuma an musu bayani tun wajen jami'insu mai kula da tsafta.
Gaskiya ne. Haka yake. Haka.
Sai a ce to kai ku fita, an yawa. Kuma muna gaya musu idan baka iya amfani da wannan lifta ba, akwai masana a cikinsu, akwai masu ilimi daidai gwargwado, za su iya gaya maka ga yadda take amfani.
Haka. Haka.
Sannan kuma muna hana su irin ruguwa da gudu ɗin a shiga lifta, ko ka je ka jefa hannu, saboda a wannan hajin an samu wadda ta zo ta jefa hannunta, liftan ya matse ya rugurguza hannun.
Subhanallah.
Daga nan aka ɗebe ta sai asibiti.
Tabbas wasu kawai wai sa hannu.
Sai su sa hannu.
Maimakon su danna.
Maimakon ka danna ko ka je kusa ta ɗan ji wannan ɗan alamar da mutum kusa ta daɗa buɗewa, wani sai ya rugo da gudu ya ce zai shiga.
Mutum, ƙwarai kuwa.
To duk wannan muna jawo hankulan alhazai cewa su kiyaye.
Haka.
Fatan mu ba ma buƙatar alhaji ya je yana ɗawafi a ɗakin likita.
Gaskiya ne.
Muna buƙatar kullum ɗawafi a riƙa zuwa ɗakin Allah ne.
Yana ɗawafi a Ka'aba. Gaskiya ne.
Yawa, ba ɗakin Amin.
Allah ya sa mu dace. To dakta, akwai wasu mutane masu buƙatar kulawa ta musamman wadda kila Allah ya jarabe su da wasu cututtuka wanda kuma ana samun su da yawa cikin alhazai. Ban san kowane irin kulawa aka ba su da kuma shawarwari aka ba su ba, misali irin masu ciwo na siga da sauran abubuwa da haka.
Kaman alhazai wanda tun daga gida sun sani cewa suna da cuta kamar ta suga ko cuta ta asma.
Haka.
Tun a gida mun gaya musu su taho da takardunsu da ke nuna cewa suna da irin wannan cuta ko suna ɗauke da irin wannan cuta.
Haka.
Sannan akwai shawara da muke basu, idan Mutum ya san yana da cuta ta siga, idan ya je ya yi, saboda ana tafiya mai nisa zuwa ɗakin Allah, musamman a Makka, ko kuma idan mutum ya je ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi, kaga za a gaji, fata tsoka jiki tana buƙata zuwa ɗan motsa ta.
Haka.
Sai mu ce in an dawo gida a ɗaki a riƙa ɗan motsa jiki, saboda yana taimakawa wajen rage ainihin azalzolo da ita kanta cutar nan ta siga.
Haka. Haka ne.
Sannan na biyu, kamar wanda yake fama da cuta ta asma, mukan ce idan mutum ya san yana ɗauke da wannan cuta ta asma, mun sani cewa cuta ce wadda ba ta buƙatar wuri mai cunkoso.
Gaskiya ne. Haka.
Ba don komai ba, saboda a wuri mai cunkoso nan ne akan samu ƙura takan ɗaga, ko wani yanayi wani na iska wanda takan gaza, a samu raguwar iska ta shaƙa.
Haka. Haka ne.
To mukan ce don Allah don Annabi a kiyayi shiga wuri mai cincirindon taro na al'umma.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Saboda ba don komi ba, saboda idan ka shiga inda akwai cincirundo, to ƙuran nan ba wuya an ɗaga ta, kuma tana tashi mai asma da ya shaƙa, kai ma ka san abin da zai biyo ba.
Ƙwarai kuwa.
Nan take sai ka ga Alhaji ko hajiya ta ɓingire.
Haka.
So mukan jawo musu, kamar a misali mukan ce idan za ka yi ɗawafi, ka yi ƙoƙari kada ka ce sai ka je ka mannu da katangar Ka'aba.
Na'am.
Ka ɗan yi nesa.
Haka.
Ai abin a zuciya ne.
Haka.
Idan ka roƙa Allah ya sani, ya san niyyarka.
Gaskiya ne.
Daga nesa ma kana iya ka kewaya.
Ƙwarai.
Ai shi ɗawafi ba kewaye ɗakin Allah ba ne.
Ƙwarai kuwa.
So ba dole ne sai ka je gab da jikin Ka'aba ka rungume ta kana ta ihu da shauransu wanda yake ba ma ana matse ka, kana cutar da kanka, kuma kana iya wannan asma, cutar asma tana iya tashi a ɓangare, sai dai ka ji ana marganya wance ko marigayuwa ne.
Haka. Ana matse ka, kana cutar da kanka, kana cutar da 'yan uwanka.
So ba ma fatan mu bar wani Alhaji a wannan gari, duk da yake dai ƙasa ce mai albarka, amma ba ma fata, fatanmu shine dukkan alhajin da muka zo da shi lafiya, mu koma da shi lafiya ga iyalansa saboda su yi murna yadda aka yi lale, yadda aka yi a sauka lafiya, a yi mana addu'a mu dawo da shi lafiya ana lale marhaban.
Gaskiya. Haka. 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 Gaskiya ne. Murna. Ƙwarai.
To kullum niyyarmu kenan, kuma muna fata alhazai da za su zo daga baya za su riƙa bin irin wannan shawarwari da muke ba da, ba dan komi ba sai dan kada Alhaji ya shiga wani hali na kakanikayi wanda zai iya sa ya rasa ransa ko kuma ya tagayyara.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne. To akwai wani fanni muhimmi da ya shafi cimaka.
No.
Galibi wato muhalli yakan samu ƙalubale ta ɓangaren yanayin abinci ko gurɓatacce ko a kan hanya ko wasu abubuwa da irin wannan.
No.
Ko mutanenmu abu ne sananne cewa ko da yaushe sun fi so ya kasance duk abin da ba za su kashe kuɗi da yawa ba, ko ba haka ba, ya kasance shine za su je su nema, irrespective of ko ya ne yanayin lafiya da ingancin shi ga jikinsu da kuma muhallinsu misali, da kuma ƙalubalen da ke tattare da haka.
Na'am. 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 Na'am.
Ban san ko menene wato wannan tim naku, wannan ayari naku na masu kula da lafiya da muhallin shi ba na alhazai a nan Makka da Madina da gurare masu tsarki, wani irin ƙoƙari ne aka yi nan ɓangaren?
Na'am, to alhamdulillah, wannan wani ɓangare ne muhimmi ka taɓo wanda yake sanin kowa ne, duk wanda ya san ya taho tare da mu a wannan tafiya, musamman alhazanmu na Kaduna.
Haka.
Na farko dai ina son miƙa godiya ga gwamnatin jihar mu da gwamnatin ita kanta, wato jami'ar hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Kyakkyawan tanaji da ta yi na ba da abinci wanda duk in ba dai wanda zan ce in ba butulu ba, gaskiya irin abinci da ake badawa mai kyau na asali mai ɗanɗano irin namu na ƙasanmu.
Gaskiya ne. Haka.
Ya kamata a ce alhazanmu su yi godiya kuma su yi addu'a ga wannan jami'a, ga wannan jami'ai da suka tanaji wannan, saboda an yi abin wanda yake ba yadda za a yi ka ce ka raina ma wannan tanaji da aka yi.
Na'am. Gaskiya ne. Kowace jiha ko mutum yake, duk inda ka kewaya za ka ga kowace jiha.
Kowa ya ɗanɗana kusan duk jihar da kake in za ka zagaya za ga ana kawo abinci, kuma daidai gwargwado ana yin shi daidai yadda ya kaman kana gida.
Gaskiya ne. Haka.
To waɗansu sukan so ne su fidda kuɗinsu su je su saya, ba mu sani ba, wala Allah bai musu ba ne, me ke faruwa ba mu sani ba, amma muna jawo hankulan alhazai a koda yaushe cewa fita a je a sayi abinci musamman a hannun waɗannan mutane da ake kira tukari.
Akwai waɗanda a cikin bincikenmu mun samu cewa wasu abincin ba sa dahuwa ake ɗiba aka hambuɗa a ciki. Waɗansu kuma sukan ɗebo ma, a binciken da muka yi, dabba wadda ta riga ta rasa rai, wato mushe, a yi amfani da shi a yi dahu wannan. Wani kuma akan yi a dafa abinci ne bai dahu ba, amma kuma a kawo a saida. Wani kuma mukan kewaya muna gani yadda akan buɗe a bari ƙuda na yawo a kai da shauransu. Wani lokaci sai mun haɗa da ainihin hukumar baladiya ta Saudiya, mu jawo hankalinsu, mu nuna musu illan wannan abu, mu nuna musu kuma bacin ranmu kan abin da ake ma alhazanmu, saboda zai iya haifar da cuta. Ba ma fata wata cuta ta bullo, annoba ta ɗiban mana alhazai. So mukan jawo hankulan alhazai cewa su guji cin abinci wanda bai nuna ba, su guji cin abinci wanda ya riɓe, su guji kaucewa abinci kyakkyawa da ƙasa ta tanada musu, su zauna su riƙa cin wannan abinci su sha ruwa. Na farko ya rage musu kashe kuɗi, na biyu ya kare musu kiwon lafiyarsu da shauransu. To wanda ko bai ji
Kuma ma wannan kaga kaman haƙƙinsu ne ma, tunda cikin kuɗaɗensu ne dai aka tanadar musu abincin.
haƙƙinsu ne Sosai, kuma aka yi abincin mai kyau.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya je ya ɗebo wani cuta daga cin abin da bai nuna ba da shauransu, kaga wannan kuma shi ya kansa. Amma muna jawo hankulansu tun da aiki ne aka ɗora mana, nauyi ne.
Illa iyaka dai haƙuri za su yi. Wasu suna iya cewa kila abincin da ake kawowa a daɗe ba a zo da shi ba, su ta jira suna jin yunwa haka.
Wannan gaskiya ne. Sai dai mun yi magana, mun ɗan gaya ma hukuma, mun jawo hankulansu, kuma muna ɗan faɗa saboda a yi ƙoƙari a ga cewa an gyara, ba don komi ba saboda ai gaba ma tana da yawa. Akwai alhazai da za su zo, amma a yi ƙoƙari a gyara wannan. Mun kai irin wannan koke-koke, kuma muna fata gwamnati za ta yi wani abu a kai.
Na alhamdulillah. To dakta, yanzu duka waɗannan bayanai gabaki ɗaya gagarumin aiki ne muke fahimtar an aiwatar tun daga gida har zuwa nan, kuma dai abin da ya taimaka dai shine wannan ɓangare da aka karanta aka samu fice a cikin shi, ko ba gaskiya ba? Menene za ka iya tabbatar mana wanda ke nuna irin nasara ko akasin haka da aka samu a cikin aikin gabaki ɗayan shi?
To na farko ai kamar yadda ne bayani baya, jihar Kaduna dai kowa ya sani shekara da ta wuce har kyauta ta samu na musamman.
Gaskiya ne.
Musamman na wato yadda alhazanmu suke gudanar da al'amuran aikin hajjin bisa tsari, sannan kuma da tsafta. To in ko har mun samu wannan, kuma bana Allah da ikonsa shugaba jami'inmu Abdullahi Muktar na hakon gaba ɗaya, ciyaman na hakon gaba ɗaya, ya zo ya gani kuma ya yaba. Ya ce lallai ya ji daɗi yadda ya ga tsafta a wannan tanti-tanti musamman na jihar Kaduna. Ai abun ai alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ya nuna cewa ashe kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne.
Tunda ga aikin da aka ba mu kuma mun yi, har kuma manyanmu sun yaba, ina ganin wani abu ne na mu yi alfahari da shi. Sannan muna fata alhazanmu za su bi irin waɗannan shawarwari sau da ƙafa. Musamman waɗanda Allah bai nufa sun zo ba, wanda muka yi ta musu addu'a Allah ya kawo su. Idan sun zo su duba irin wannan da amfani da irin jawaban da muka yi ta ma waɗannan alhazai. Kuma muna alfahari ga cewa bana adadin mutanen da suka kamu da rashin lafiya da shauran, duk da ban son in bayyana, alhamdulillah mun san cewa an samu sanity a bana. Tsafta ne, kulawa da lafiyar jiki ne, kulawa da muhalli ne, da kuma irin likitocin da Allah ya ba mu hazikai da muka taho da su. Muna sa ran wannan ya taimaka gaya wajen ganin an cimma nasara kan kula da muhalli da lafiya ta alhazai. Kuma ba wani abu ba ne sai kuma wannan haɗaka da ita kanta na hakon ta yi.
Haka ne, matakin ƙasa kenan.
Ita yawa na mataki ƙasa gaba ɗaya aka tattara aka ce aiki ne.
Saboda dakta, wani abu da aka lura shine bana an zo da likitoci da jami'an lafiya da yawa.
Sosai.
Sosai sosai.
Wannan wani mataki ne da na hakon ta ɗauka, wanda kuma muna sa ran in Allah ya yarda in ma an fuskanci wasu 'yan kurakurai, wani abu ne dama aka ce gwaji An gwada ne na farko, da gwaji jirgi kan tashi.
Haka ne. Aka ce da gwaji jirgi kan tashi.
So muna sa ran Allah yadda nan da ɗan lokuta kaɗan aka ba ita NAHCON dama, in Allah yadda ta ci gaba da wasu tsare-tsare, bi izinin ta'ala za a samu mafita, kuma za a samu ci gaba da inganci na ainihin yadda za a kula da lafiyan alhazai da kuma muhallinsu baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya taimake.
Dr. Umar Haira'u, ban sani ba, wasu jihohi, tunda ku kuna jihar Kaduna ne, kuma galibi bayaninka na lura yana haɗowa da waɗansu ɓangarori ɗin, tunda kuna aiki har da mataki na ƙasa, NAHCON kenan, hukumar alhazai ta ƙasa ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am.
So ban san wane irin kira ne za ka yi ga waɗansu jihohi ba gurin ƙoƙarin bin matakai, ƙila suna bi su ma akwai irin nasu shirye-shiryen. To amma dai wannan tsari da kuka yi na ɓangaren jihar Kaduna ya ba da sha'awa sosai.
Na'am, na'am.
Kowane irin kira ne za ka yi ga waɗansu 'yan uwa da ke jihohi haka da su ma suke irin wannan harka taku ta hidima ga alhazai?
Na'am, na'am. Wato na farko dai su yi ƙoƙari su nemi waɗannan jami'ai masu kula da muhalli.
Haka.
Duk tafiya in za a yi, a yi ƙoƙari a jawo irinsu a ciki.
Haka.
Saboda akan ce rigakafi ya fi magani.
Na'am.
Idan irinmu suna ciki ana tafiya tare da mu da likitoci, wasu abubuwan ma ba sai an kai ga ɗawafi ɗakin likita ba.
Haka. Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da kawai idan mutum ya fahimta ya san ba su kamata ba, shi da kanshi zai ƙoƙari ya ga cewa ya abu. Kaman ɗauki misali yadda alhazanmu wasu za ga suna bi asibitoci, a karɓi magani na, a karɓi magani can, a karɓi magani na, za a tara za a yi tsaraba da shi gida.
Haka. Eh, don banda abun nan.
Wanda yake jami'inmu, shugabanmu gaba ɗaya ya yi ƙoƙari ya jawo hankulan mutane, ya yi hani kan wannan.
Gaskiya ne.
To mu kanmu muka duba, shin in lafiya ta lau me zan yi da magani? Ai fata nake maka in zo in ce maka Malam Musa, na yo maka tsaraban magani.
Haka ne.
Wannan ya nuna ba fatan alheri nake maka ba.
Tunda yanzu kai baka san mecece irin tawa cutar ba ma tukuna, ƙwarai kuwa.
Yau ban san cutarka ba, ban san kuma adadin maganin da zan baka ba, ni ba likita ba ne. Saboda haka muna jawo hankali waɗannan jami'ai masu kula da muhalli da lafiya ta alhazai, ya kamata shauran jihohi su riƙa ba da wakilai. Ban mantawa shekara da ta wuce mutum takwas kawai ne muka samu wanda yake jami'ai da suka zo daga jihohi daban-daban.
Haka.
Da ni da wani na Kano da na Oshun, da ba mu fi mu takwas ba.
Eh.
To amma dubi irin gagarumin gudunmawa da ake badawa. Don su da kansu likitoci sukan ce ayyukan nan da muka yi ya sa sun ga an decongesting ɗin asibiti, wato asibiti ya koma ya rakwa-rakwa, masu shigowa su ta karɓa ba wayar da kai.
Gaskiya ne. Masu zuwa sun ragu. Dama wayar da kai na mutane da sauransu yana da tasiri.
To wasu sun tanaji abinci sun baza a ƙarƙashin gado, in ya bushe a ɗiba a tsaraba gida.
To fa.
Wasu kuma a ci.
Eh.
Wasu kuma sun bi asibitoci suna karɓar magani za su yi tsaraba, ko an ba su wata mummunar abin nan cewa wai magungunan da muke karɓa daga nan, daga ƙasar Saudiya sun fi namu ƙarfi, sun fi namu daraja, sun fi namu wane ne. To mafi yawancin magungunan ma daga gida muka zo da su.
Haka. Ikon Allah.
So wasu kila ba sani ba, wasu kuma rara ne da muka rage muke amfani da shi da shauransu.
Haka. Gaskiya ne.
To kaga irin wannan in za a jawo hankulan mutane da kuma irin mutanen da ba su gaya ma likita gaskiyar irin rashin lafiyan da ke tare da su.
Haka.
Likita ba zai san irin maganin da zai baka ba.
Haka yake.
Amma in kai bayani duk wannan wajen sensitization ɗin wajen faɗakarwa, a nan ne muke gaya musu irin waɗannan abubuwa.
Haka ne.
Sannan kuma kai mai tafiye-tafiye kullum, abin da baka saba ba ne. Yanzu mu ɗauka ka je ka yi ɗawafi, wani za ka ji ya ce zai ɗawafi bakwai sau bakwai.
To.
Da a gida kana ɗawafi bakwai sau bakwai.
Na'am.
Taka wanda kake mu ɗauka kamar daga unguwata Kudai, wance Masfala, in taka zuwa Ka'aba wajen kilomita 5 ne ko thereabout.
Na'am. Eh. To.
So sai ya zama na je na wahala, na jigata, na motsa jikina wanda na daɗe ban yi ba, kila wani ya shekara 20 bai yi irin wannan tafiya ba. Sai kuma ka dawo ka hana kanka hutu, ka hana kanka neman guri ka kwanta ka huta.
Na'am.
So wannan muna faɗakar da su, because duk abin da ka yi ya wuce kima, to abin da ya kamata ka yi shine ka dawo ka huta, sai ka ƙi hutun. Wani ma daga nan, musamman iyayenmu mata, daga wajen ɗawafi ana dawa sai kuma a yanke sai kasuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kuma a kewaye garin Saudiya gaba ɗaya ana son za a sai kaya da za a yi tsaraba. To yawanci An dawo an gaji an galabaita, maimakon a je a nemi guri a kwanta, sai mutum kuma ya zo ya ce zai tafi ɗakin magani ya ce ban da lafiya.
Gaskiya ne. Haka.
Ai dole ne kai rashin lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan da yanayin zafi da muke da shi a ƙasan nan, mun zo mun tadda garin nan da zafi, da tsananin zafi, mun faɗakar da alhazai wajen amfani da lema.
Haka. Gaskiya ne.
Idan za a fita za a yi yawo zirga-zirga, a yi ƙoƙari a fita da lema.
Haka.
Na biyu, a kiyayi shan ruwa mai tsananin sanyi, saboda shi kanshi yana sa irin cututtuka nan na makogwaro, tari, mura da tsananin ciwon kai, shi ma abin da ke haifar da shi kenan.
Haka. Haka. Eh. Gaskiya ne.
Sannan muna jawo hankulansu a koda yaushe, ranar nan idan ta dake ka tana zuƙe maka ruwan jikinka, tana shine sai ga kana motsewa, kana komaɗewa, kana yamutsewa da shauransu.
Haka.
Muka ce su riƙa kakkaɓa, suna hambaɗa, suna nannaga, suna ƙwalƙwalar ruwa a koda yaushe.
Gaskiya ne.
To idan suna yi kuma ba ruwan Zamzam kaɗai ba, saboda mutane akan ce musu ayan kaje tun daga sanda ka shigo garin Makka ka ta shan ruwan Zamzam har illa ma sha Allah.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, yana iya yawa.
Zai iya yiwuwa ka zo ka rasa ai.
To in ka rasa fa?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma shi ruwan Zamzam zuwa yake kwanta abinsa, ya bi jiki ya ba da lafiya, amma kuma shi bai maye gurbin nan na ramuka na cikin jini da tsoka da shauransu na ruwa da zai je ya kwanta.
Haka. Na'am.
So muna ba da shawara kullum a riƙa yawan shan ruwa, amma kada a sha kuma ruwa mai tsananin sanyi. Dan shine zaka ji mutane da yawa tari, kullum ka ji ƙirji kamar zai tsage da shauransu.
Haka.
So wani zai ce, "Ah, to kai tun da muka zo kai na ji ba kai mun ce wallahi na yi ƙoƙari in kiyaye, ba alfahari nake ba, amma na yi ƙoƙari in kiyaye tun da na zo ban yi tari ba, ban yi mura ba, ban yi wannan abin nan na atishawa ba da sauransu.
Haka. Haka. Na'am.
Ba ruwa kana gani ko ɗazu da muka shiga muka ci abinci, na ce maka ba zan sha ruwa mai tsananin sanyi ba.
Haka. Haka. To alhamdulillah.
Na ce yau ta je ta kawo min ruwa wanda yake tsaka-tsaki in sha.
Gaskiya ne.
Dalili saboda ƙoƙarin kare kaina daga wannan.
Wannan haka yake.
Muna fata alhazai za su fahimci wannan, kuma shauran jihohi za su yi koyi da abin da jihar Kaduna ta yi, don zai zame musu fa'ida, zai zame musu abu mai amfani da shauran abubuwa da dama wanda muke faɗakar da alhazanmu, saboda ganin cewa sun kare lafiyar jikinsu da kuma muhallinsu, ba don komai ba sai don a aikin haji karɓaɓɓa amma kuma cikin ƙoshin lafiya.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake. To Dakta, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da aka yi da ƙarin haske yadda ya kamata.
Allah ya sa mu dace. Amin, amin. Amin, amin.
A lallai ko ba komai wannan abu ne wanda yake alhazai za su ɗauke shi a matsayin wato wani abu da za a riƙe shi kuma ana ƙara waiwayar shi, ba waɗanda suka riga suka yi ba har masu zuwa nan gaba. Ko muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya maida ku gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Masu kallo da saurare, kusan a nan ne wannan shiri namu na Musayar Basira ya zo ƙarshe. Muna godiya ga babban bakon namu Dr. Umar Haira'u, ɗaya daga cikin jami'ai masu kula da lafiya ta muhalli, wanda kamar yadda kuka ji sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da likitoci da gwamnati ta turo daga jihar Kaduna kenan, wanda kuma muna fatan dama duk sauran jihohi su ma ɗin sun samu, in ba da can babu, ya kasance a lokuta na gaba zai kasance bayan likitocin a dinga samun jami'ai irin su Dr. Umar Haira'u, waɗanda yake masana a harkar muhalli, don ganin cewa ana faɗakar da alhazai da wayar musu da kai akan abubuwan da yake za su amfane su a yanayin lafiyarsu da kuma muhallinsu a duk inda suka samu kansu. A maimakon ko in ce a madadin wannan gidan TV na Wisal Hausa da ni da na jagoranci wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai lokaci na gaba za mu zo da wani sabon shirin.